Ta gayyaci malaman Shi'a da malaman suna. Don haka idan aka gan mu mun gayyato taro, aka ga 'yan Shi'a, in an fasa ce mana 'yan Shi'a, an raina Allah. Za mu gayyato 'yan Shi'a, mu ma mun kwaikwayi yadda su Al'isa ɗin shugaban Rabita suka yi ne. In har shugaban Rabitatul Alamin Islami zai gayyato shi ma 'yan Shi'a a garin Makka, garin Annabi Muhammad, garin Alƙur'ani, zai gayyato su suna kallon Ka'aba suna taro don haɗin kai, sannan mu kuma a nan wai a ce mu ji tsoro don kar a ce mana 'yan Shi'a, ba za mu kira su ba, to ba a ma gane mu ba. In dai ana tunanin da wanda muke tsoro don mun kira wasu za a jingina mana wata suna, to an daɗe ba a jingina mana ba. Dama wace suna ta rage kuma a jingina mana? Ai duk sunayen an riga an jingina mana. Saboda haka kawai yanzu abin da ya rage, za mu yi abin da muka yi imani Allah zai yarda da shi. Za mu kira 'yan ɗariƙa, za mu kira 'yan Shi'a, za mu kira 'yan Izala, za mu kira 'yan dukan jama'a. Wannan shine manufa, wannan shine sako. Ba mu hana kowa kuma ya je ya fahimtansa ba, matukan ba zai yi abin da zai warware wannan, zai taɓa zukatan waɗannan sauran ba. Kuma abin da zai sa a sami haka shine zuwa kusa ɗin da juna, zuwa kusa ɗin da juna. Sannan ko mu ba za mu ɗauki wani da laifin wani ba, ba za mu ɗauki wani da laifin wani ba. Don wani ya je ya ce shi ɗan aƙida kaza ne, yana karkashe mutane, ba za mu ce wa wanda yake aƙidansa tare da mu cewan shi ma abin da yake yi ba kenan, har sai mun gani daga wajen sa. Wa laysa lil insani illa ma sa'a. Dan mun ga wani ya je yana abubuwa na ilhadi, abubuwa na aƙidu munana, abubuwa na zindiƙanci, ba za mu jingina wa wanda muke tare da shi wanda yake kan abin da yake jingina wa kansa ba, har sai mun gani daga wajensa shi ma. Dan mun ji wani ya je ya a Ingila ko a wani waje ya je yana magana mara kyau a cikin janabin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko iyalan gidansa, wato iyalinsa, uwayen mu'minai, ba za mu zargi wannan da muke tare da shi a Najeriya ba har sai mun ji irin wannan maganan daga wajensa. In mun ji kuma za mu zo mu zauna da shi mu tattauna. Shine amfanin ma'idar tattaunawa, har mu gamsar da shi cewa wannan abin bata ne. Saboda haka bayan wannan mutamar na Wahda zai zama kuma akwai bibiyan shi da tattaunawa na masu ilimi. Kuma tattaunawa wannan ba za a riƙa yaɗa shi a uwa duniya ba, ba za a riƙa yin shi ana ɗauka ana yaɗawa ba. Za a tattauna, in an gama za a rubuta jawabin bayan tattaunawa, kowa ya karanta, in ya yadda kowa ya sa hannu, shikenan ga abin da wanda suka tattauna suka yarda a kai. Domin ardin tafasil ɗin zai haifar da ƙara ruɗa amawa ne. To kuma ba abin da muke nema kenan ba, muna neman mu ruɗa amawa ba ne, muna neman mu haɗa al'umma ne. Da haka za a riƙa tattaunawa a ilmance, kuma kamar yadda muka ce, duk wanda yake shiri a mu haɗa ƙarfi cikin wannan aikin, wallahi muna maraba da shi. Kuma ba mu foot soldiers ne ba, ba za mu jagoranci komai a ciki ba. Muna cikin kurata na wannan aikin. Don haka ba muna kiran kowa don ya zo ya bi mu bane, a mu ma kurata ne a ciki. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya karɓa mana. A ga lokaci ya tafi, akwai jawabi na uku na halin da ƙasa take ciki, to amma lokaci ya riga ya tafi, babu lokacin yin wannan. A za mu haƙura da shi, sai dai mu saka ƙasan cikin addu'a. Allah Ubangiji ya dawwamar mana da aminci. An ɗan fara samun aminci da zaman lafiya kaɗan a wasu sassan ƙasa. Allah Ubangiji ya dawwamar da shi. Allah Ubangiji ya ƙara amintar mana da ƙasanmu. Allah Ubangiji ya shiryar da shugabanninmu. Allah ya cire musu son kai.